Littafin Harijar 'Yata kashi na 5. Hakan ya sauke idon shi a kan tudun gindinta, wanda idan ka kalla za ka ɗauka na babbar mace ce ba na yarinya ba. Haka ya zo a kan faffaɗan ƙugunta wanda ke ɗauke da manyan ɗuwaiwaya masu tudu da laushi. Wani irin numfashi ya ja yana jin yadda hajiyarsa ke wani irin hayaniya tana harbin iska. Ƙarafowa ya yi ya kwanta kafin ya saka hannun shi da ke rawa ya janyo ta jikin shi cikin dabara irin ta tsohon hannu da sanin lagon mace. Ya lafa ya fara lasar kunnenta yana zura harshen shi a ciki yana mata susar kunne. Ya saka hannayen shi biyu ya tallafo ta a jikin shi yana amfani da su wurin yamutsa jikinta. Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma please and please ina roƙonku a taimaka a danna mana subscribing, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar ɗora sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Liking, comment, share da sauransu. Hakan ne zai bani daman ƙwarin gwiwa ni ɗan Bello na kawo muku littafi latest masu daɗin gaske. Na gode sosai. Hannu ya saka da yatsar shi a tsakanin tsagun bayanta yana mata tafiyar tsutsa akai-akai, yana mata wani irin waiwaye mai kashewa abokin tarayya jiki. Kana hannu ɗaya yana shafa mata mazaunanta cikin wani irin salo, kuma still bakin shi na kan kunnenta yana tsotsa cikin ƙwarewa. Cikin mintuna da bai wuce 3 ba Najla ta fara miƙa tana banƙarewa sabida wani irin baƙon yanayi da ta fara ji a cikin baccinta. Ai Dr. Nurain na ganin hakan ya ɗauke bakin shi daga kunnenta ya maida a kan wuyanta yana lasa kuma yana goga mata sajen fuskar shi a wuya. Yawo gaba ɗaya yayi da hannunsa ya sauke a kan madaidaitan ƙirgen danginta ya fara musu wata irin shafa yadda babu zafi da za ta ji, kasancewar yanzu suke fita. Ya sa ko a wancan karon ma bata ji zafin abin da yake mata ba, amma yanzu shafa su kawai yake cikin salo kamar yana sosa mata su. Bai matsa mata ba ko kaɗan ba gudun kar ta ji zafi, yana yi yana ɗan ƙaiƙaya mata dimple ɗinta cikin ƙwarewa. Habawa ai cikin bacci Najla ta ji diran wannan baƙon yanayin mai mugun daɗi a tare da ita. Hakan ya sa ta ƙara banƙarewa kafin ta turo ɗan ƙaramin bakinta gaba cike da taɓara da ta saba yin shi. Shh, ah, oh, mm, nono na, ta faɗa bata ma san ta yi ba. Haka ya sa Dr. Nurain ƙara rikicewa, ya ƙara ba da himma a kan yi mata abin da yake yi mata. Cikin wani irin yanayi ta fara yawo da hannunta a jikin ya fara yawo da hannunsa a jikinta tana ƙoƙarin buɗe idonta. Hakan ya sa ta sauke hannunta a kan nashi da ke famar shafa mata. Haka ya sa ta buɗe idonta a ɗan tsorace tana ƙoƙarin zabura, sai dai ba ƙarfi ko kaɗan a jikinta. Kuma kamar kar ta farka daɗin da take ji ya gudu. Haka ya sa ta wani irin banƙarewa tana faɗar wash, oh, mm, ah, abbana, stop. Bai bari ta ƙarasa yin abun da take yi ba, ya yi saurin ɗora bakin shi a kan nata tare da kama tongue ɗinta ya shiga bata wani irin shinshinar sumbata mai mugun rikitarwa. Yana tsotsar bakin nata yana zura yatsar shi a ciki yana tsotsar saman bakinta da nashi, kana yana tsotse mata dukkanin leɓɓanta. A haka yana yawo da duka hannayen shi biyu akan mazaunanta don da bayanta cikin wani irin salo. Haba ai cikin wani irin daɗi Najla ke ji ta fara maida masa martani tana tsotsar tashi bakin ɗin, suna musayar yawu suna fidda numfashi. Wani irin numfashi suke yi wanda kana gani kawai ka san cewa sun shiga shauƙi. Sun ɗauki tsawon lokaci a hakan, gaba ɗaya sai da ya san yadda ya yi ya birkita ma Najla lissafi, ya saka mata muguwar sha'awa kafin ya sake ta ya kwantar da ita flat, kana ya haura samanta, amma bai kwanta ba, rumfa kawai ya yi mata, kana ya ɗaura bakin shi akan dimple ɗinta ya fara mata wani.
Irin lasa yana lashe ɗaya yana mulmula mata ɗayan cikin wani irin salo. Ah Abba, nono na daɗi, oh Abba na, nono na ƙaiƙayi yake min, ah haka kawai, haka kawai take faɗa tana tura wa Abban nata nonon cikin wani irin mugun daɗi da yake ji. Shi ko hakan da take yi tana kiran shi ba ƙaramin ƙara gigita masa lissafi take yi ba. Gabaki ɗaya ya rikice ya dage sai lashe ta yake yi kafin ya yi ƙasa da hannun shi tsakanin cinyoyinta. Ai wata irin zabura ya yi a hankali a mugun tashe jin yadda hannunsa ya sauka a cikin lemon ruwan da ke fita a jikinta masu mugun santsi da ɗumi tun bai kai ga ƙasanta ba domin duk sun wanke mata cinyoyinta. Wayyo Hariji ya ji ruwan ɗuri a hannun shi ya rikice. A gigice yake, My daughter, buɗe min ƙafarki na kalla gindinki, shi buɗe min. Yana maganan yana ware ƙafafuwanta ya saka yatsunsa biyu ya taɓo ƙasanta daidai kan 'yar tsakarta da ke mamale da santsi. Ihu suka saka a tare ita tana cewa wayyo Abba na, abin fitsari na, wani abun na min yawo. Tana ihu tana riƙe hannun shi a wurin saboda mugun daɗin da take ji tunda sha'awa ta riga da ta maimaye su. Shi ma a gigice yake faɗar wayyo my daughter, gindinki da ruwa, oh my baby. Yana magana yana ɗaga ƙafafuwanta sama. Hakan ya ba wa gindinta damar bayyana gaba ɗaya a kan idonsa. Wasu irin yawu ya haɗiye yana mugun son ya sha juice ɗin wurin nan. Ƙara, ƙara min. Sakin ƙafafuwan nata ya sauka. Wani abin ya ɗauko kafin ya dawo. Filo ya janyo ya ɗaga Najala sama ya ɗaura filo a ƙasan ɗuwawuwanta. Haka ya sa ƙugunta duka ya yi sama. Baya ya yi da ƙafafuwanta wurin fuskanta. Ya sa wani bel a ƙafarta ɗaya ya ja ya ɗaure a kan gefen gadon. Ɗayan ma ya yi mata haka kuma yadda Najala ba za ta wahala ba amma kuma za ta iya kuɓucewa kuma ba ta iya kuɓucewa ba. Gabanta ya dawo yana kallon yadda gindinta a baje ya baje masa gaba ɗaya har ƙunyar gindinta a bayyane gare shi domin kuwa ya kai ƙafa ɗaya yamma ya ɗaure, ya kai ɗaya gabas ya ɗaure, kana ya ɗaura ƙugunta a kan filo. Numfashi ya ja ganin yadda gindinta ke buɗewa yana rufewa. Haka ya sa ya zo da bakin shi ya fara lasar tun daga wuyanta yana lasa yana mata tafiyar tsutsa da harshensa har izuwa ƙirjinta. Yana lashe tsakiyar nonuwanta yana goga mata sumar fuskan shi yadda zai bar mata dafinsa a jikinta. Ita kuwa ƙananun koke-koke kawai take yi masa mai cike da zallar sha'awa wanda ke ɗauke da muryar sha'awa tana kiran sunan shi cikin mugun daɗi da take ji a gun abban nata yau. Haka har ya sauke bakin shi akan dimple ɗinta kuma yana lasa yana ɗan tsotsa kaɗan-kaɗan yana goga mata sumar fuskan shi. Wayyo Abba na, nono, Abba daɗi, ka daina, ah Abba, oh Abba, oh my goodness baby, stop please, daɗi, Abba na. Ta ƙarasa tana kiran sunan shi jin yadda yake mata wata irin lasa a cibiya. My angel ɗin Abba. Yana amsa mata cikin muryarsa da ke breaking yana lashewa. A haka har ya zo cinyoyinta yana ƙara lashe su duka inda wannan juice ya taɓa sai da ya lashe gaba ɗaya kafin ya ɗago da lulu ear ɗin shi da ke warewa da ƙwallarsu a ciki yana kallon kyakkyawan gindinta da ke ɓulɓulo da ruwan ni'imarta tamkar a bakin ƙorama. Wani irin numfashi ya ja kafin ya duƙo da kansa wuri ya saka hannu biyu duka ya riƙe cinyoyinta kana ya zura jallabiyarsa a cikin fadarta cikin wani irin salo yana lasowa yana kakkarwa yana lashewa da harshensa a daidai ƙofar gindinta zuwa kan belun tsakiyarta. Wayyo Abba na, abin fitsari na, wani abun a ciki. Ah ta faɗa da mugun ƙarfi tana neman wuntsilewa amma ba dama tunda ya riga ya ɗaure ta. Shi ko ya ƙara rikicewa kana ya riƙe 'yar tsakarta ya fara mata tsotsar alawa a gun yaro.
Ya saka yatsar shi ɗaya yana shafa ƙofar ƙasanta zuwa tsagun mazaunanta, kuma still yana tsotse ƙasarta tamkar wanda ya samu zuma. Ihu sosai Najala ke yi, idonta na kafewa saboda wani irin azababben daɗi da take ji wanda bata taɓa jin shi ba tun da aka haife ta a rayuwanta. Wani irin mazari jikinta ke yi tamkar ana zazzagar ta. Cikin wani irin mugun daɗi ta ce, "Na shiga uku Abba na, ka cinye min gindina Abba na, daɗi zai kashe ni. Wayyo Allah daɗi Abba na ya cinye min ƙasa na duka Abba daɗi wayyo." Tana faɗar hakan tare da mugun ɗago ƙugunta sama tana banƙaro masa, kana tana saka hannayenta biyu ta danne a kan ƙasanta. Tana wani irin zaro ido, ai ko sai ga ruwan sha'awa tamkar an feso su, sai kawai ta ji ɗif ta sume masa a nan sabida tsabar daɗi, domin ya kai ta ƙololuwar daɗi a karon farko. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma muna farin cikin sanar da ku cewa akwai shago a Mutum Biyu a unguwar Maƙera wanda ake sayar da kayan Islamic chemist na mata, wanda duk abin da kuke da buƙata na mata na gyaran jiki to akwai shi. Sunan shagon ɗin dai shine Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal Kome da Ruwanka, layin Maƙera cikin gari. Ana sayar da magani kamar haka. Na ɗaya, muna sanar da cewa muna sayar da turaren uwar gida ƙafarki ƙafata na mallaka, ɗaya kenan. Na biyu kuma muna sanar muku muna sayar da matsi mai kyau wanda mace ko ta haihu sau 10 in ta yi amfani da shi to maigida zai ji ta kamar budurwa 'yar shekara 16 zuwa 17 a duniya. Sannan kuma na uku, muna sanar da ku cewa muna sayar da kayan daka kala-kala wanda in kin yi amfani da shi to maigida zai ji ki kamar babu kamar ki, kamar dai irin su ɗan gumasa, asuwakin mata, minanas, geron mata, cinamon kaca-kaca da kuma ƙanƙaran mata. To sai mun ji ku. Ana nan muna jiran zuwanku. Sannan kuma ga wanda yake buƙatan ƙarin bayani kuma ga nambar waya kamar haka: 090 64 34 06 23 ko kuma 070 65 07 69 90, wato 90 kenan. To sai mun ji ku, muna jiran kiran ku.